إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta shugabanmu Annabi Muhammad da sahabbansa da waɗanda suka bi shi akan tafarkin shirya har zuwa ranar tashin kiyama. A yau 4 ga watan 5, shekara ta 1447, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da garin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 26 ga watan 10, shekara ta 2025 miladiya. A wannan masallaci mai albarka da ke wannan center na Agga Islamic Center, inda muke gabatar da karatun Kitabul Kaba'ir na babban malami Ashamsuddin Al-Zahabi. Idan ba a manta ba, ba mu gushe ba, muna cikin kabira na biyar, wato hana zakka. Mun tsaya a hadisin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce abubuwa guda biyar ko laifuka guda biyar sukan kawo masifu guda biyar. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wata al'umma, babu wasu jama'a da za su zama masu warware alkawari face Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗaura abokan gabansu a kansu. Hakan nan duk lokacin da ya kasance al'umma suna hukunci da wani abun da Allah ya saukar musu, ba wato ba ƙur'ani ba kenan, suna hukunci da wani abu daban, to face sai Allah Maɗaukakin Sarki ya yaɗa talauci a cikinsu. Hakan nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk lokacin da alfasha ya bayyana, ya yaɗu a cikin al'umma, to kuma sai Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya yawan mutuwa a cikin wannan al'umma ɗin. Hakan nan babu wata al'umma da za ta tauye ma'auni ko abun awo face an hana su ainihin wato ni'ima na 'ya'yan itace, sannan kuma a ɗaura musu fari ko annoba. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikon na biyar ya ce babu wata al'umma da za ta hana zakka face an riƙe musu ruwan sama. Ba don ma akwai dabbobi a cikin mutane ba, da kwata-kwata ba za a samu ruwan ba. A ƙarƙashin wannan, a Sheikh Abdulaziz bin Baz rahimahullah ya yi nasiha ga masu hana zakka, yake cewa ada'u zakati allati aujabaha Allahu ala almuslimina fi amwalihim shukran lahu subhanahu ala in'amihi. Yace ba da zakka ɗin nan wacce Allah Maɗaukakin Sarki ya wajabta akan musulmi su bayar daga cikin dukiyansu, wannan fa gode wa Allah ne, tsarki ya tabbata a gare shi, akan ni'imominsa. Ma'ana, lokacin da Allah ya baka dukiya mai yawa, sai ce ka ɗauki kaɗan ka bayar a matsayin zakka, ka tsarkake wannan dukiyan ka ba mabukata. To fa ka sani yin wannan gode wa Allah ne akan ni'imomi masu yawa da ya maka. Sannan kuma wa musawatan li ikhwanihimul mahawij, ya ce hakan nan kuma ba da wannan zakka ɗin tausayawa ne, rangwame ne ga Ga ainihin wato ‘yan uwanka mabukata, ka ji kansu ne, ka ji tausayinsu, ka ɗauki wannan dukiya ka ba su. Wa huwa subhanahu a'dal kathir. Allah maɗaukakin sarki ya baka da yawa, ya baka dukiya mai yawa, sannan bai nema ba sai ɗan kaɗan. Da ya baka da yawa sai ce ka ba da kaɗan. Ya ce sannan kuma abun da aka nema ka bayar ɗin zai zama mai amfani ne ga ɗan uwanka wanda ka bawa. Sannan kuma Allah maɗaukakin sarki ya baka lada, wa yukhlifuhu alaihi, sannan kuma ya maye maka abun da ka bayar ɗin. Tare da cewa Allah maɗaukakin sarki shi mawadaci ne barin wato biyayyan bawansa, wato ko ka yi biyayya ko kar ka yi biyayya, Allah ya wadata. Idan ka yi kanka kaiwa. Shi yasa ya kawo faɗin Allah maɗaukakin sarki, man amila salihan fali nafsihi, dukkan wanda ya aikata aiki nagari to kansa fa yayi wa. Wa man asa'a fa alaiha, haka wanda ya munanta shi ma wa kansa yayi wa. A sai kenan lokacin da ka ba da zakka, ka tausaya wa mummunai yan uwanka, ka ba su haƙƙin Allah, to wannan kana yi wa kanka hidima ne, kana kyautata wa kanka ne. Hakan nan Allah zai maye maka gurbin abun da ka bayar, kamar yadda ya faɗa a cikin ainihin Suratu Saba'i aya na 39, ya ce wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Allah madaukakin sarki ya ce duk abun da kuka ciyar, wa ma anfaqtum min shay'in, duk abun da kuka ciyar, komin kankantarsa komin yawansa, fa huwa yukhlifuhu, Allah madaukakin sarki shi mai maye muku shine, ma'ana zai maye maka gurbin abun da ka ciyar, saboda shi ne mafi alkhairin masu azurtawa. Hakan nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi ingantacce, ya ce ma naqasa malu abdin min sadaqa, dukiyan wani ba bai taɓa raguwa ba saboda yana ba da sadaka. Dukiyanka ba za ta lalace ba don kana ba da zakka, ba za ta ƙare ba don kana ba da zakka. Babu wani wanda muka ji dukiyansa ya ƙare saboda yana ba da zakka, sai ma abun ya haɓaka. Sai ce fa anta ayyuhal muslimu al-khaifu min rabbih al-musaddiqu bi khabarihi, ya ce ya kai musulmi mai tsoron ubangijinsa wanda yake gaskata labarin da ubangijinsa ya bashi, ya ce iyyaka an tazunna anna zakata tanqusu malak, ina maka kashedi, kar ka yadda kai tsammanin cewa zakka zai tauye maka dukiyanka. Bal hiya taziduhu wa tunmihi, ai zakka kam yana ƙara dukiyan ne, sannan kuma yana haɓaka shi. Sannan kuma wa takunu sababan lil baraka, zakka yana kasancewa sababi ne na albarka. Kai za ka yi albarka, dukiyanka za ta yi albarka, zuriyanka za ta yi albarka saboda kana ba da zakka. Sannan kuma wato riba ne ga kasuwanci da kake yi, Allah zai sa albarka a cikin kasuwancinka. Sannan kuma bayan haka zai saka maka, wa ma'a zalika tu'jaru alaiha ajran jazilan, Allah zai baka lada, lada mai yawa saboda wannan zakka da ka bayar. Saboda haka fabadir ila ada'i ma aujaba Allahu alaika, kai sauri, kai gaggawa ka ba da abin da Allah madaukakin sarki ya wajabta a gare ka. Sannan kuma kyautata zatonka ga ubangijinka. Sannan ana maka albishir da mayewan abun da ka bayar ɗin, ga kuma lada mai girma. Sai ce wala raiba, hakan nan kuma babu kokonto, anna man zakata min a'zamil asbabi li hululil uqubat, cewa lallai hana zakka fa ka sani cewa yana daga cikin manya-manyan sabubba na saukan azaba, uquba kala-kala Allah zai saukar. Sannan kuma wa maradil qulub, hana zakka yana zama cuta ne ga zuciya. Don wanda zai hana zakka, ya hana zakkan dukiyansa, bayan Allah suna da buƙata kuma Allah ya wajabta masa, ko shakka babu yana da ciwo mai girma a cikin zuciyansa. Sannan wa naz'il barakat, hakan nan rashin ba da zakka din tana cire albarka a cikin dukiya. Wa habsil ghaith minas sama, sannan kuma tana sa a riƙe ruwa daga sama, ruwa ya ki sauka. Kaga wato akwai uqubat din, azaba ko nau'i nau'i na narko din, akwai wanda zai shafe ka kai kadai da ka hana zakka din, sannan kuma akwai wanda zai shafi al'umma. Saboda Allah maɗaukakin sarki Ya yi alkawari, ya yi tattalin narko ga waɗanda suke rowan zakka da azaba wacce take mai raɗaɗi, kamar yadda ya faɗa a cikin wannan aya na 35 da ke cikin Suratul Tauba: والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. Za mu tashi a mau'iza. Mala ya ce mau'iza, wato wa'azi. Ya kai wanda baya ba da zakka, ka saurari wannan wa'azi, nasiha, faɗakarwa da malam zai maka. Wala Allah za ka shiga taitayinka, wala Allah za ka gane cewa ba tausayin kanka kake ba, asali ma halakar da kanka kake yi. Abun da suka tara ba zai amfane su ba idan abun da suke jin tsoro ya zo musu, shine azaban Allah. Sai malam ya ce yawma yuhma alaiha fi nari jahannam, ranan da za a ƙona wannan dukiya a cikin wutan jahannama, fatukuwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum, za a musu lalas da shi a ainihin wato kuyaɓunsu da goshinsu da kuyaɓunsu da kuma bayansu. Sai malam ya ce fa kaifa ghabat an qulubihim wa uqulihim, to yaya aka yi wannan narko da Allah ya ambata ya ɓuya barin zukatansu da kuma hankulansu? Yawma yuhma alaiha fi nari jahannam, ranan da Allah Maɗaukakin sarki zai ƙona wannan dukiya a cikin wutan jahannama, fatukuwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum, za a musu lalas da shi a ainihin wato goshinsu da kuyaɓunsu da bayansu. Yaya aka yi wannan narko da Allah ya ambata ya ɓuya a zukatansu da ainihin wato hankulansu? Ya ce akhadha al-mala ila dari darb al-iqabi faja'ala fi buduqatin liyuhma. Ya ce ya ɗauki dukiya, maimakon ya yi amfani da dukiyan a duniya ya yi abun da ya dace, sai ya ɗauki wannan dakon wannan dukiya ɗin ya tafi da ita gidan azaba. Aka sanya wannan dukiyan a cikin guga, guga liyuhma, domin a ainihin wato narkar da ita. Shi ne kamar guga da masu ɗaga ƙarfe suke sawa a cika ƙarfe da shi a jefa a wani wuri, to shine ake nufi, ba guga na ɗiban ruwa ba. Liyuhma, domin a ƙona wannan dukiya ɗin. Liyaqwal azab, don azaba yayi ƙarfi, azaban ya girma ya ƙaru. Sannan fasaffahi safahifa kayya ammul kayyul ihaba, ya ce sai a ainihin wato yi masa plate ko a marfi na azaba ɗin, a dinga ƙona shi da shi. Ya ummul kayyul ihab, wannan ƙuna ɗin yana mamaye fatansa ga baki ɗaya. Mana za a yi shi kamar faranti faranti, a dinga gasa shi da shi. In an gasa wannan da wutan jahannama, sai a ɗaura shi, azaba ɗin ko ƙuna ɗin ta mamaye shi ga baki ɗaya dukkan fatansa. Shine al-ihab. Abinda ake nufi da al-ihab shine aljildu, fatansa ga baki ɗaya. Thumma ji'a biman anil huda qad ghaba, ya ce ranar tashin kiyama ne fa za a zo da wanda ya ainihin wato bar shiriya, yas'a ila makan, ana zuwa da shi ko yana zuwa ga wani bigire, la ma'a qaumin yas'a nuruhum, babu ainihin mutane da hasken su yake yas'a, yake yawatuwa a tare da su, mummunai kenan. Thumma, sannan yuhma alaiha fi nari jahannam, sa'annan a ƙona. Malam duk a gaban da ya kawo yana kawo wannan aya din ne. Thumma yuhma alaiha fi nari jahannam, sa'annan a ƙona wannan dukiyan a cikin wutan jahannama. Fatukuwa biha jibahum wa junubuhum wa zuhuruhum, Sai a yi musu lalas da shi a goshinsu da kuyaɓansu da kuma ainihin wato bayansu. Mala ya ce idza laqiyahumul faqiru, irin waɗannan mutane ne idan talaka ya haɗu da su, wanda bayi da shi, laqiyal adha, to ya haɗu da bala'i, ya haɗu da cuta. Fa in talaba minhum shay'an tara minhum lahabul ghadabu kal judha. Yace idan ya nemi wani abu daga wurinsu, ma'ana ku taimaka mini, ku ji kaina, ina da damuwa, matana tana asibiti, a za a canja jini, za a yi kaza, za a yi kaza, ya zo da damuwa, a take sai ka ga tarsashi na fushi, na haushi, na ɓacin rai a fuskokinsu, kai ka ce ainihin wato tartsatsin wuta ne irin na garwashi ɗin nan. Saboda me? Saboda ya zo ya roƙe su taimake su. Fa idza latufu bihi qalu a'anakum, wani wuri ya ce a'innatakum, dha wa su'alu hadha lidha. Yace fa idza latufu bihi, idan suka dan tausaya musu, wannan kalma ne na yaudara da masu hali din suke yi, sai su ce gashi an taimake ka, amma wannan da ka tambaya, wani abun da ka roƙan nan, wannan wani ne za ka roƙa, kamar yadda wasu malamai suka fassara wannan, don kalma ne malam ɗin ya a dunkule. Ko kuma idan ya zo sai su ce kai a'a ba za mu iya ba, ai da jiya ka zo da wannan an gama magana, amma yanzu yanzu nan na riga na tura oda Lagos ko na tura oda China, ka je wajen wane ka tambaya. Wato sai ya nuna maka cewa ya tausaya maka halin da kake ciki, amma a yanzu ba zai iya taimakon ka ba. Ko idan ya baka, daga cikin yadda wasu malamai suka fassara, idan ya baka ka dawo, wani dalilin yasa ya dawo, sai ce a'a ai na taba baka wannan kuma, wannan kuma ka je ka tambayi wani. Shine wa su'alu hadha lidha walau sha'a rabbuka la aghna al muhtaja wa a'waza za. Da ubangijinka ya so, da zai wadatar da wanda yake da buƙata din, mabukacin da shine zai zama mai wadata din, shi kuma wancan Allah maɗaukakin sarki ya talautar da shi. Allah zai iya. Wa nasu hikmatal khaliqi, sun manta hikiman mahalicci, fi ghina za, cikin azurta wadatar da wannan, wa fakri za, da kuma talautar da wannan. Wato duka Allah ne yake abunsa, ya zaɓi wannan ya wadata shi, ya zaɓi wannan ya talauta shi. To su masu hali masu rowa sun manta hikima ne na Allah, ya zaɓe su ya ba su a matsayin ya jaraba su, irin yadda ya jaraba wancan da babu, kuma sai ya umarni ka ɗauka ka bashi, saboda kayan Allah ne, arzikin na Allah ne. Wajibi ne mawadaci ya gane, in kasuwanci kake yi ko me kake sayarwa, akwai wanda ka samu, wani ma tun kafin a haife ka, wani ma shi ya koya maka kasuwanci, amma Allah maɗaukakin sarki ya zo ya fifita ka. Yo nawa nawa ne muke zuwa makaranta, lecturer ya koyar da mu kasuwanci, business da sauransu, amma kuma bai da kokobo, sai salary ƙarshen wata. A sai abun Allah ne yake yi, Allah ne yake bayarwa. To sai ya baka, ya ce ka ɗauki wani kaso lokaci ka za ka bayar. Don me za ka yi rowan abin da Allah ya baka? Ka sani ba dabaranka ba ne, ba dabaranka ba ne. Shi ne Malam ya ce wa'ajaban, abun mamaki, kam yalqahum min ghammin idha dammatuhum quburahum. Wato yawan abun da za su riska na kunci na damuwa a lokacin da kaburburansu suka rufe su. Ma'ana za ka ga irin yanayi da za su shiga, damuwa da za su shiga, kunci da za su shiga lokacin da aka je aka tona rami aka turbuɗe su. To a nan ne mai shi zai gane cewa bai kiwa kansa daidai ba, bai taimaki kansa ba, ta yadda ya hana haƙƙin Allah a cikin dukiyan da Allah ya bashi. Sai malam ya sake karanta wannan aya, yawma yuhma alaiha fi nari jahannama fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum. Sai malam ya ce saya akhudhuha alwarithu minhum min ghairi ta'abin. Yace lokacin da aka je aka binne mai shi, Yace shi ko mai gado zai ɗibi wannan dukiya ɗin min ghairi ta'abin, ba tare da ya wahala ba. Kaga ka tara, ka tara, ka ƙi ka bayar, ƙila da haram da halal duka ka haɗa ka ajiye, kai ta neman su, kai ne can, kai ne nan, ka gama wahala ka tafi. Shi ko mai gado yana zaune, za a ɗiba a bashi, baka isa kuma ka hana ba. Wa yus'alu an hal jami'u min aina iktasaba. Shi ko wanda ya tara ɗin yana can ana tambaye shi, yaya ma ya samu wannan kuɗin, ta wani hanya ya samu wannan kuɗin? Wato a lokacin da shi mai gado ya riga ya ɗiba yana walwalansa da dukiyan, kai ko kana can ana maka tambaya aina iktasaba wa fima anfaqa. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi, sai an yi wa mutum waɗannan tambayoyi guda biyu. Ba za ka gushe ba a gaban Allah Maɗaukakin Sarki kana tsaye har sai an maka tambayoyi guda huɗu. Daga ciki shine za a tambaye ka akan dukiyanka, ai naktasaba wa fima anfaqa, ta yaya kai tsurin wannan dukiya, ya kai ka same shi, kasuwanci kai, wane ne kai, sai ka yi bayani kobo bayan kobo. Idan ka gama, zancen fa bai ƙare ba, sai a kuma fara yaya kai ka kashe wannan dukiya ɗin. Shi yasa in ka tara da yawa ka shirya tambayoyi da yawa. Yus'alu an dhalik yawmal qiyama, babu wani makawa, dole za a tambaye ka. Kaga a sai kenan idan muƙaddara ka samu dukiyan ta hanya mai kyau, ba za ka fa tsira ba sai ka kashe shi ta hanya mai kyau. Muƙaddara 100% dukiyanka babu wani shubuha ballantana haramun a ciki. To amma fa idan ka ƙi ba da haƙƙin Allah ko kuma kashe shi ta hanyar da ba daidai ba, ba tsira ake yi ba, ba tsira ake ba. Saboda haka wajibi ne mu mai da hankalinmu akan waɗannan abubuwa. Shine mala ya ce, ala inna shauka lahu walil warithi ratab ko rutab. Ya ce ku ji ku saurara, shi kan wanda ya mutu ya bar dukiyan an bar shi da ƙaya a hannunsa, shi ko wanda ya gado ɗin shi yake moran 'ya'yan itacen. Me yake nufi? Shi wanda ya tara dukiya yana cikin kabari yana shan azaba, shi kowa wanda aka bar wa dukiyan yana more dukiyan a banza, ana ta dukansa saboda ya ƙi ba da haƙƙin Allah, ana ƙona shi, ana masa azaba, ana cewa abin da ka taskance. Shi ko wanda ya gada ya ɗaura kafansa ɗaya akan ɗaya yana morewa. Shi ne kamar da muka faɗa a karatun baya, magana Ibn Hussein ko da yake cewa liman ya ayyuhal maghruru tahwi min al-wafri al-muwaffari wal asasi satamdi ghayra mahmudin faridin wa yakhlu ba'la irsika bit turasi. Yace wa kake tattarawa, ka tara a can, ka tara a can, ka hana kowa, kuma kayan alatu kala kala duk naka ne. Yace ka sani fa za ka zo ka shuɗe kai kaɗai, kuma babu mai yabonka don baka kyauta wa kowa ba, baka yi kirki ba. Sannan sai ka bar mijin matanka da kayan gado a haha banza, gadon da kake kwanciya ya koma shi yake kwanciya a kai, gidanka ya zama nashi, motanka ya zama nashi, matar ma ta zama tashi. Shikenan da kai da kaya duk mallakan wuya ne. Sannan kai kuma kana can kana amsa tambayoyi, ana tambayanka ai naktasaba wa fima anfaqa, yaya ka samu wannan dukiya, yaya ka kashe. Shine mala ya ce ala inna shauka lahu walil warithi rutabu. Kai an barka da kaya kana rungume da shi, shi ko an bar shi da more kayan daɗi. Shine ya ce aina hirsul jami'ina aina uqulihim, ina haɗaman masu tattara dukiyan ya kai su, ina hankalinsu yake, yaya za a yi suna da hankali za su yi wannan haɗama da babakere, su yi rowa, bayan gashi Allah ya ce yawma yuhma alaiha fi nari jahannam fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum. Sai malam ya ce Law ra'aitahum fi tabaqatin nari, ya ce ina ma za a ce ka gansu, da za ka gansu a cikin ainihin wato zurfin wuta, a ƙasa-ƙasan wuta. Yataqallabuna ala jamaratid dirhami wad dinari, suna jujjuyawa akan garwashi na dirhami da dinari da suka bari. Ba daman muka ce za a narka, Allah ya ce za a narka dukiyan ba a wutan jahannama, to ana musu azaba da shi. Yace da za ka gansu a wannan lokacin. Wa qad ghullatil yaminu ma'al yasari lima bakhilu ko lama bakhilu ma'al isari. Malam ya ce wa qad ghullatil yaminu ma'al yasari, an ɗaure ainihin wato hannun dama tare da na hagu. Sannan kuma an yi musu haka ne saboda rowa da suka yi tare da sarari da wadata su suke da shi. Ranar tashin kiyama za a jefa su a wutan jahannama, ka gansu suna ta jujjuyawa, kuma an ɗaure, ba halin susawa, ba halin gudu, an ɗaure hannun dama da na hagu. Me yasa aka musu haka? Saboda ainihin wato rowa da suka yi da abun da Allah Maɗaukakin Sarki ya yalwata musu na dukiya da wadata. Ko ka ce da a ce za a nuna musu yadda za su kasance a cikin wannan wuta, a ƙasan wuta, suna jujjuyawa a kan wannan dukiya ɗin, an ɗaɗɗaure hannunsu, hannun dama tare da na hagu, da ba za su yi wannan rowan ba a lokacin da suke wadata. Mala ya ce, law ra'aytahum fil jahim yusqawna min al-hamimi wa qad dajja sabaruhum. Littafi suburuhum aka sa, amma a Larabci sabaruhum shi ya fi dacewa. Yawma yuhma alaiha fi nari jahannam fatukwa biha jibahum wa junubuhum wa zuhuruhum. Malam ya ce da za ka gansu a cikin wutan jahannama, yusqauna, ana shayar da su min alhamimi, daga ruwan zafi, ruwan zafi. Yusqauna min alhamim, ana shayar da su da wannan ruwa ɗin. Ruwa ne wanda yake da zafin gaske. Yashwil wujuh, saboda zafinsa, tururinsa yana sa naman fuska yana zagwanyewa. Haƙurinsu yana kokawa, sun yi sun yi haƙurin har sun gagara, kuma babu canji. A wani rana, ranar da za a narka wannan dukiyan a cikin wutan jahannama. Malai ce, kama kanu yu'azuna fi dunya wa ma fihim man yasma', kamar yadda ya kasance a duniya ana ta musu wa'azi, gashi nan ana yi yanzu ma shi muke yi, ana ta wa'azi fi duniya, a cikin duniya, amma wa ma fihim man yasma', babu wani wanda yake jin wannan wa'azin a cikinsu, sai ya burus da shi. Wani ma an kana gaya masa ya cire haƙƙin Allah, sai ga kana kwaɗayin dukiyansa ne, yana so ka bashi ne, yana so ka bashi ne, while kuma yana gaya maka ne yana taimakonka. To ka hana shi ka ba wani mana. Yanzu ni na gaya maka ka cire kan dukiya ka bayar, ka yi sadaka, ka yi kaza, kar ka bani, bayar wa wasu. Ana neman me? Ka samu ka tsira ne ranar tashin kiyama. Abinda annabawa suka zo suka yi suka tafi kenan. To suka bari kuma a gaya muku, a gaya al'umma, a gaya mawadaci. Kam khawwafu min iqabillahi, yoso nawa ne aka dinga ba su tsoro akan uquban Allah, cewa akwai azaba. Gashi nan muna ta karantawa a hadisai da ayoyin Alqur'ani mai girma. Yawma yuhma alaiha fi nari jahannam fatukwa biha jiba'uhum wa junubuhum wa zuhuruhum hadha ma kanaztum li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknizun. Gashi nan muna ta karantawa, ya ce to so nawa ana ta musu, ana ta tsorata su, wa ma fihim man yafza, amma ko gizau babu wanda daga cikin su hankalinsa ma ya tashi, irin ya ji firgici hakan nan, bari in canja, ba abun da ya dame shi, yana ganin kawai hira ne. Ya ce kam umbi'u min man zakati Wa ma fihim man yadfa. Ce so nawa ake ta tunatar da su, ake musu tambihi akan fa, ana musu gargaɗi akan hana zakka, kar ku yi fa, kar ku yi fa, matsala ce a gare ku, matsala ce ga al'ummanku. Amma sai kaga babu wanda zai je ya bayar din kuma, sai kaman bai ji ba. Ya ce fa ka'annahum bil amwali wa qad inqalabat shuja'an aqra. Ya ce kai ka ce akan dukiyansu za a ainihin wato juyar da wannan dukiya din ya zama katoton maciji, aqra, mai kora ko kuma mai bald head ɗin nan, mai ake kiransa da Hausa, sanko. Ya ce fama hiya asa Musa wala turuhum. Wannan karin magana ne. Ce dukiyan bata kasance asa Musa ba, sandan Annabi Musa ba, wala turuhum, bata kasance kuma wannan dutse da ake kira Turu Sina'a ba. Me yake nufi? Ai la barakata fiha wala najah. Wannan dukiyan ba ta zama ba ta da albarka, ba za ta tsiratar da mai shi ba, sai dai ta zama masa musiba da halaka, wato ba ta da wani amfani a gare shi. Yawma yuhma alaiha fi nari jahannam fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum. Ranan da wannan dukiya din za a ƙona ta a cikin wutan jahannama, za a yi musu las da ita a ainihin wato goshinsu da kuyaɓinsu da kuma ainihin wato bayansu. Wannan shine wa'azi da malam ya yi wa dukkan mai dukiya da Allah ya bashi, ya ba da ita ya hana. Ga fa halin da zai shiga, ga yanayin da zai shiga a ranar tashin kiyama. Tun daga cikin kabarinsa zai fara ɗanɗana, tun daga lokacin da zai mutu, a lokacin zai fara regretting, a lokacin zai nemi a dawo da shi ya gyara. Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Wannan shi ake kira baɗi bare kenan. So gwara lokacin da kake da dama ka yi. Malam ya rufe babinsa da hikaya. Wannan hikaya mu saurare shi. Ya ce ruwiya an Muhammad ibn Yusuf al-Firyabiyi ko Firbabi. Ya ce an ruwaito daga Muhammad dan Yusuf. Ƙala, ya ce kharajtu ana wa jama'atun min ashabi fi ziyarati Abi Sinan rahimahullah. Ya ce kharajtu, mu na fita, ana da ni, wa jama'atun, da wasu mutane, min ashabi, daga cikin jama'ana, wato shi da abokanansa sun fita za su kai ziyara ga Abu Sinan, Allah ya ji kansa da rahama. Ya ce falamma dakhalna alaihi wa jalasna inda, ya ce yayin da muka shiga wurinsa, muka zauna a wurinsa, ya mana iso muka zauna. Ƙala, sai Abu Sinan ya ce qumu bina nazuru jaran lana mata akhuhu wa nu'azzihi fihi. Ya ce ku tashi mu tafi mana mu ziyarci wani makwabcinmu, dan uwansa ya rasu, mu je mu masa ta'aziyya, mu gaishe shi. Abu Sinan ya ce su tashi tafi. Wani yana nuna maka yadda suke ƙoƙarin neman aikin alkhairi da kwaɗaita wa juna aikin alkhairi. Maimakon ya ce bayan sai ya tafi, sun tafi sun gama gaisawa, shi ya je ya gaisuwan mutuwa ɗin, ya je ta'aziyya, sai ya ce musu su je, ku tashi mana mu je. To haka ake so kai ma ka zama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce imanin ɗayanku baya cika har sai me? Har sai ka so ma ɗan uwanka abin da kake so wa kanka. Saboda haka sai ya ce su tashi je su kai wa wannan bawan Allah ziyara. Faqumna ma'ahu, sai Muhammad bin Yusuf ya ce sai muka tashi tare da shi. Wa dakhalna ala dhalika rajul, muka shiga wurin wannan mutumi makwabcin nasa. Fawajadnahu kathira al-buka'i wal jaza'i ala akhihi, muka same shi yana kuka, yana nuna damuwa, yana nuna tashin hankalinsa akan lamarin wannan ɗan uwansa da ya rasu ɗin. Fajalasna Nusallihi wa nu'azzihi, nusallihi bisiru laysa bisad. Nusallihi, ya ce sai muka zauna muna ainihin wato rarrashinsa, muna ta masa ta'aziyya, muna bashi baki, haba kai haƙuri mana, ai mutuwa na kan kowa. Wa huwa la yaqbalu tasliyatan wala ta'aziyya. Shi ya ƙi karɓa ma, ya ƙi sauraren mu, yana ta shirga kuka kawai. Yace ya ƙi karɓi rarrashin, ballantana ta'aziyya ɗin. Faƙulna, sai muka ce da shi, amma ta'lam anna al-mauta sabilun la budda minhu? Yace kai baka sani ba ne, kana ta wannan kuka, cewa lallai ita mutuwa sabilun hanya ne, la budda minhu, babu makawa a kanta. Wato ita mutuwa hanya ne guda ɗaya da dole kowa sai ya shige ta. Shine Malam Ɗan Nasiru yake cewa innal manuna hiya sabilu faman lam yantahij hu birijlihi faka anqadi. Yace ita mutuwan nan hiya sabilu, ita ce tafarki guda ɗaya, as-sabil ba as-subul ba ne. Wanda ma bai je ya shige ta ba, to kamar fa ya shiga ne, ma'ana kawai lokaci ne. Mal mar'u illa ibn thara walau irtaqa ufuqa as-sama'i bi sullamin lam yukhladi. Yace mutum bai kasance komai ba face dan turbaya, ko da ya haura sararin samaniya da tsani, to fa ba zai dawwama ba, sai ya faɗo ya mutu an binne shi a cikin ƙasa. Shine mai infiraji yake cewa dole wata rana za a mayar wa ƙasa abunta, wanda an kacira jikinta, an karaya birbishinta, da yana homar sarauta bai san mutuwa tana zuwa ba. To shine abun da suka tunatar da shi, innal mauta sabilun la budda minhu, annal mauta sabilun la budda minhu. Ka sani fa dan uwanka na ya tafi, kuma hanya ce wanda dukan mu za mu tafi. To menene kuma abun kuka? Ya isa mana. Qala, sai ya ce, bala, abin da kuka faɗa haka ne, walakin abki ala ma asbaha wa amsa fihi akhi min al'azab. Yace ni abun da nake kuka akai ba mutuwan ba, shine abun da shi dan uwana ya kwana da shi kuma ya maraice da shi na azaba. Ma'ana yini ya kwana cikin azaba, ni shine nake kuka akai. Kaga wannan abun mamaki ne, an je an binne mutum ya dawo kana kuka, an tambaye ka dalili, ka ce kana kuka ne saboda azaban da ya kwana yini a ciki. Wannan akwai tambaya. Faƙulna lahu, sai muka ce da shi, hal atla'aka Allahu ala al-ghaib? Suka ce okay, Allah madaukakin sarki ya tsiraitar da kai gaibu ne, ya nuna maka gaibu ne? Kamar yadda Allah ya tambayi abin da ko a cikin Suratu Maryam, attala al-ghaib am ittakhadha inda ar-rahmani ahada, ko ya leka allon gaibu ne ya gani, ko kuma akwai wani alkawari da suka yi da Allah? To shine suke tambayan shi shi ma'ana. Qala, sai ya ce, la, a ba haka al'amarin yake ba, walakin lamma dafantuhu wa sawaitu alaihi turaba. Yace sai dai yayin da muka binne shi, muka ainihin wato daidaita ƙasa a kansa, ma'ana muka rufe shi, muka gyara shi, aka gyara ƙasa, komai ya daidai, wan sarrafan nas, mutane duk sun tafi. Jalastu inda qabarihi, sai na zauna a kabarinsa ɗin, ina zaune kusa. Aka yi haka, mutane sai su tafi, kai kuma ɗan uwa sai ka ɗan zauna, ko kana addu'a ko kana jimamin rashinsa. Ya ce sai na yi haka. Ya ce is sautan min qabrihi, sai na ji wani ƙara, na ji wani sauti a cikin kabarinsa. Ya ƙulu ahin aq'iduni wahidan wa qasil azaba, ina wayyo wayyo, kun ajiye ni ne kadai ina ta ɗanɗana azaba. Abin da yake faɗa kenan. Ya ce qad kuntu usalli, qad kuntu asum, ni fa na kasance ina sallah fa, ina azumi, ga sallah ga azumi, me yasa ake min wannan azaba? Qala fa abkani kalamuhu fa nabashtu anhu turaba. Yace kalmomin nan da yake faɗa, ya ce sai ya sanya ni kuka, saboda haka sai na tona kabarin ɗin. Yace da na tona, li anzura halahu, domin in ga wani hali yake ciki.
Idal qabaru yashta'ilu alaihi naran, sai gashi kabarin yana ci da wuta. Yana budewa sai ga wuta yana ci kawai a cikin kabarinsa. Wa fi unuqihi tawqun min narin, a wuyansa kuma akwai nadi, shi ne kola ake kira ci, ko an garkame shi haka da abun nan a kwala ɗin ko naɗi na wuta. Fahamalatni shafaqatul ukhuwa, ya ce sai tausayi na yan uwantaka sai ya ɗauke ni, ya ce sai na ji na tausaya masa, ma'ana na fara tunanin barin cece shi. Wa madattu yadi li arfa'a tawqa an raqabatihi, ya ce sai na miƙa hannuna a cikin kabarin ɗin saboda in cire wannan ɗauri da aka masa a wuyansa ɗin na wuta. Yace da na yi haka har hannuna ya ƙone, ma'ana har ya ƙona hannunsa zafin abu. Thumma akhrajna ilaina yadahu, sai muka fitar da hannunsa. Fa idha hiya sauda'un muhtariqatun, sai gashi hannun yayi bakin kirin ya ƙone. Qala faradattu alaihi turaba wan saraftu, ce saboda haka faradattu alaihi turaba, sai na mayar da ƙasa ɗin a kansa. Ba abun da zai iya yi, aikin gama ya gama. Yace da na mayar da ƙasan wan saraftu, sai na yi tafiya na nima. Sai ce fa kaifa la abki ala halihi wa ahzana alaihi, ce to ta yaya ba zan yi kuka akan halin nan da yake ciki ba, ta yaya ba zan shiga kunci a yanayin da na samu ɗan uwana ba. Idan muna ganin labarin za mu ga wato akwai soyayya, akwai shakuwa, akwai ƙauna tsakaninsa da me, da ɗan uwansa ɗin. Faƙulna, sai muka ce, yanzu mai wannan wanda yake cikin wannan hali yana sallah yana azumi don yana ba da hujja ne, amma kuma ga abun da ya tsinci kansa a ciki, a cikin kabarinsa ana masa azaba. Su kaga dole waɗanda suke sauraron wannan labari za su ji me yasa wanda yake sallah kam yana azumi kuma ana masa wannan azaba. Akwai abun dubawa. A take sai suka ce, ya ce faƙulna, sai muka ce, fama kana akhuka ya'mal fi dunya, to wai kai wannan ɗan uwanka lokacin da yake raye a duniya me yake aikatawa ne? Wani irin laifi ne yake yin haka tare da yana sallah yana azumi kuma ana masa irin wannan azaba? Qala, ya ce, kana la yu'addi zakata min malihi, dan uwana ɗin nan tare da yawan sallansa tare da azuminsa amma baya ba da zakka. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu udkhulu fis silmi kafatan. Addini ba ana canki canka ba ne, ba wai zaka ɗauki abun da ya maka daɗi kai ba ne. Shi yasa a ta'arifin musulunci abun da ake nufi da musulunci shine miƙa wuya, miƙa wuya ga Allah subhanahu wataala da kaɗaita shi, da yi masa biyayya cikin duk abun da ya umarni, ballantana kuma abun da yake rukuni ne daga cikin rukunan addinin musulunci. Babu yadda za a yi a ce kana sallah kana azumi sai ka ce kuma ba za ka ba da zakka ba ko ba za ka yi aikin haji ba, kuma kana da hali, ba zai yi ba. Kamar da mun karanta a satin da ya wuce cewa waɗanda suka zo wajen Sayyidina Abubakar bayan mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me suka ce? Suka ce mun yadda za mu yi musulunci ɗin, wato irin ba dai musuluncin ba ne za a yi, amma kuma ba za mu ba da zakkan dukiyanmu ba. Mun kasance muna bayarwa a zamanin manzon Allah, amma yanzu za mu riƙe kayan ba za mu bayar ba. Sai na Abubakar ya ce ba ku isa ba, addinin aina Allah ne. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum. Yadda ake addini zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka za a yi bayansa. Duk abin da bai zama addini a can ba a yanzu ba zai zama addini ba. Duk Abun da kuke bayarwa, ya ce duk a ko kyalle ne kuke bayarwa a lokacin da manzo Allah yake raye a matsayin zakka, sai kun bayar. Kun ga wannan bawan Allah yana kiyaye sallah, yana azumi, amma menene matsalansa? Ɗaya daga rukunin musulunci ɗin, zakka, wanda ake muƙaranansa da sallah, baya yi, baya ba da zakkan dukiyarsa. Qala, ya ce, faƙulna, sai muka ce, hadha tasdiqu qaulillahi ta'ala. Wannan abin da ya faru da wannan ɗan uwan naka tasdiqu qaulillahi ta'ala, wato gaskata abin da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa ne. Wato daman shi Alƙur'ani mai girma, cin moriyansa shine idan ka karanta ka san ma'anan shi, sai kuma ka fahimce shi a aikace. A lokacin da ka ga wani aiki ya dace da shi, sai ka tuna ayoyin Ubangiji. To shine da ya faɗa musu haka, suka tambaye shi, ya gaya musu cewa ɗan uwansu baya ba da zakkan nan, sai suka tuna ai Allah Maɗaukakin sarki ya ba da irin wannan labarin dama. Menene Allah ya ce? Wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khairan lahum, bal huwa sharrun lahum, sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawm alqiyamah. Faɗin Allah Maɗaukakin sarki, kada waɗanda suka kasance suna rowan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su daga falalansa, suke rowan dukiyansu, su yi tsammani huwa khairan lahum, hakan ɗin alkhairi ne a gare su. Suna ganin wani wayo ne, wani hikima ne. To ba wayo ba ne, ba hikima ba ne. Bal huwa sharrun lahum, ba alkhairi a ciki face kawai sharri ne. Tanadar wa kansu narko da azaba suke yi. Saboda haka sai yutawwaquna ma bakhilu bihi yawmal qiyama, za a musu sakandami da abin da suka ɓoye, suka yi rowan sa ranar tashin kiyama. Kaga shi wancan bawan Allah, dan uwan wannan bawan Allah, ga halin da ya sa wa kansa, tare da kiyaye sallah da yake da azumi da yake yi, amma sai rowan dukiyansa sai ta zama masa masifa a cikin kabarinsa kafin ya kai ga tsayuwa a gaban Allah ranar tashin kiyama. Shine suka ce wa akhuka, shi wannan dan uwan naka, ujjila lahu al'azabu fi qabrihi ila yawmil qiyama. San su magabata babu boye-boye, babu wani false hope da za su bashi. Da suka ce kaga wannan dan uwan naka, an gaggautar masa azabansa ne a cikin kabarinsa har zuwa ranar tashin kiyama. Qala, ya ce, thumma kharajna min indihi wa ataina Aba Dharr sahiba Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam wa dhakarna lahu qissata ar-rajuli. Abu Sinan ya ce, thumma kharajna min indihi, sai muka fita, muka bar wurin nashi, muka tafi abunmu. Yace sai muka zo muka samu akwai sahabi a cikinsu, shine Abu Dharr al-Ghifari. Mun ba da wani kissansa a satin da ya wuce. To suka zo suka samu Abu Dharr al-Ghifari, sahibin manzon Allah, sahabin manzon Allah, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Ce sai muka bashi labarin nan, muka bashi wannan kissa din na wannan mutumi. Wa qulna lahu, sai muka ce da shi, yamutu al-yahudiyyu wan nasraniyyu wala nara fihim dhalik. Da suka bashi labari sai suka ce da shi, to ai muna ganin Yahudawa da Nasara suna mutuwa, amma kuma mu taɓa ganin irin haka ya faru da su ba. Amma ga wanda yake sallah, yake azumi, ana masa wannan musulmi. To faƙala, sai Abu Zarrin Ghifari ya ce, ula'ika la shakka annahum fin nari. Wa'yancan ai babu wani abin da za a nuna muku, already daman babu wani kokonto a kansu, 'yan wuta ne. Ya kamata kuma ya 'yan uwa mu fahimci wannan gaba. Duk mutumin da ya mutu ba musulmi ba, ɗan wuta ne, automatically ɗan wuta ne. Shine gaskiyan magana. Ko kana son sa, ko ɗan uwanka ne, ko menene ka, babanka ne, wane ne, ɗan wuta ne. Don wasu zaka ga har suna wuce gona da iri, in mutum yana ɗan kirki sa ya zamantakewa da sai su fara cewa ai ba a shiga tsakanin bawa da Ubangiji. A to Allah ne ya bayani, ko ba haka bane?
Ya ce in kai kaza ga kaza ko wanda bai imani ba, bai shiga musulunci ba, dan wuta ne. Ga ayoyi nan da dama, babu lokaci da mun kawo su. Ka je Suratul Tauba zaka gansu. Annabi Ibrahim an gaya masa haka: wa ma kana istighfaru Ibrahima li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyyah falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a min inna Ibrahima la'awwahun halim. Saboda haka shine Abu Zar Ghifari ya ce musu, ah, ai waɗannan already 'yan wuta ne, to menene kuma za a nuna muku aya a kansu? Wa inna ma yurikumullahu fi ahli al-imani lita'tabiru. Allah yana nuna muku ne a cikin ainihin wato ma'abota imani, su ma fa tare da imani su, tare da kiyaye sallar su, idan suka yi wani abu za su iya shiga wuta din, domin ku hankalta, lita'tabiru. An gane ko? Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, faman absara fali nafsi. Don dukkan wanda ya lura, ya ɗauki izina, ya hankalta da abun da yake ji da abun da ake gaya masa, to wannan yayi wa kansa qiyamul laili. Wa man amiya fa alaiha, wanda kuma ya makanta, ya rufe idonsa, ya yi burus, fa alaiha, shi ma wa kansa yayi wa. Abu ɗaya ne kawai: la dara lil mar'i ba'da al mauti yaskunuha illa allati qabla al mauti baniha, fa in banaha bi khairin taba maskanuhu, wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Wa ma ana alaikum bi hafiz, kuma ni ban kasance mai kare ku ba, mai kiyaye ku ba a gaban Allah ranar tashin kiyama. Kowa yi wa kansa. Fa nas'alullahu al-afwa wal afiya innahu jawadun karim. Wannan shine ƙarshen wannan kabira na biyar, kuma nan za mu tsaya saboda lokaci. Abinda faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda muka yi kuskure saboda ƙarancin ilimi da tuntuɓen harce, Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Wa bi hadal qadri kifaya. Assalamu.